Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaranmu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari daga fagen wasannin ƙwallon ƙafa, inda wasu masoya ƙwallon ƙafa a Najeriya suka yi kira ga Aliko Dangote, babban attajirin ƙasar, da zuba jari a ƙasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, NPFL, maimakon Arsenal. Wani da ya nuna sha'awarsa ta saya a Ingila. Masoya ƙwallon ƙafa a Najeriya sun bayyana cewa lokaci yayi da za a mai da hankali kan bunƙasa ƙwallon ƙafa ta gida maimakon zuba jari a ƙasashen waje. Dangote, wanda shine attajirin da ke kan gaba a nahiyar Afirka, ya daɗe yana bayyana sha'awarsa ta sayan Arsenal, amma masoya sun ga dacewar ya tallafa wa gasar NPFL, wato Nigerian Premier League, wacce ke buƙatar ƙarin tallafi domin bunƙasa. Sun ce gasar NPFL tana buƙatar ci gaba da zuba jari don haɓaka ingancin wasanni, gyara filayen wasa da kuma inganta yanayin gudanar da gasar. Wannan a cewar su zai taimaka wajen inganta fannin wasanni a cikin gida tare da baiwa matasa damammakin yin fice a duniya baki ɗaya. An daɗe ana magana cewa Dangote na sha'awar sayan ƙungiyar Arsenal, kuma ya bayyana hakan a cikin kalamansa na baya bayan nan. Arsenal dai na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya, kuma sha'awar Dangote na sayanta ya ja hankalin duniya baki ɗaya. Amma masoyan Najeriya na ganin zuba jari a gida zai fi amfani ga ƙasar da kuma fannin wasanni a Najeriya. Masoya sun yi imani cewa idan attajirai kamar Dangote suka zuba jari a gasar NPFL, za a samu cigaba mai kyau a fannin ƙwallon ƙafa a Najeriya. Gasar NPFL tana fama da matsalolin rashin kuɗi, rashin ingantaccen kayan aiki da kuma rashin tallafi daga manyan 'yan kasuwa. Hakan na haifar da kuma baya wajen bunƙasa ƙwallon ƙafa a Najeriya, wanda ke da ɗimbin haziƙan 'yan wasa da za su iya yin fice idan aka ba su dama mai kyau. Masoyan sun roƙi Dangote da duba wannan kira da kyau, inda suka ce idan ya zuba jari a NPFL ba zai taimaka wa gasar kaɗai ba, har ma zai taimaka wajen bunƙasa al'umma ta hanyar samar da aikin yi ga matasa, gami da samar da wuraren wasanni da suka dace. Wannan zai haifar da tasiri mai kyau a fannin wasanni a Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. A ƙarshe, wannan kira ga Aliko Dangote daga masoya ƙwallon ƙafa ya nuni da buƙatar a bunƙasa ƙwallon ƙafa a gida. Yanzu za mu ga ko attajirin zai saurari wannan kira na zuba jari a NPFL ko kuma ya ci gaba da sha'awarsa ta sayan Arsenal. Muna jiran ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun ƙarin bayani kan wannan batun da kuma sauran labarai masu zafi. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe don ci gaba da samun sabbin labarai akai-akai. Mun gode.